Haddace ilimi, ya haddace ilimi, amma wani irin haddacewa? Wani irin haddacewa? Shi ne mu ban fahimci ta batun Islamics ba. Muna haddace abubuwa ne, amma me muka haddace ba mu san shi. So shi kaga mutum ya haddace 99 names of Allah, numbers nan kenan, dangane da cewa kamar Annabi ya ce man ahsaha, fahimtar shi duka kenan, Annabi wai wanda ya haddace su. Amma magana Annabi ya fi ƙarfin wanda ya haddace su. Annabi Allah ya bashi wani abu ana ce mishi jawami'ul kalim. Magana ne kaɗan amma mi ya hada ma'ana daban-daban ciki. To irin shi guda ke ga man ahsaha. Me Annabi ke nufi da ahsaha? Annabi bai magana ka kawai yana batun Allah ne, sunanakin Allah, haddacewa kawai, a'a, bai shiga hankali, bai shiga hankali. Babban Balarabe ke maganan nan. To shi malumma sun faffasa, suka ce mana abin nufi da ahsaha da muka ce ma'anan shi bisa bisa wanda ya addace su, wai ababai uku ne, ya tabammanu salasata ashiya, ya kumce da ababai uku ko salasata umur. Na farko, ihsa'u alfaziha wa adadiha, ka addace lafazi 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 waɗannan words nan. Allah ka addace shi Allah, Ar-Rahman ka addace shi Ar-Rahman, Ar-Rahim ka addace shi Ar-Rahim, Al-Ghafur haka nan, As-Sittir haka nan, ka addace su wording nan, ka addace su da adadin su 99 nan. Ma'anan mai ahsaha farko kenan. Kuma shi nan normal, shi nan normal ne abinda muka fahimci cikin wannan hadisi kenan, amma ma'anan shi ya fi haka. Inda gaskiya muna so mu bauta ma Allah da wayannan sunanaki, ba addacewa kawai annan Muhammad ke nufi ba, ba addacewa kawai annan Muhammad ke nufi ba. To shi ya ce addacewan ahsaha nan na farko ababai uku ke cikin. Na farko, ka addace alfazi, lafazi lafazi, yani kalimati, yani words nan, ka addace su da adadin su 99. Na biyu, inda magana yake kenan. Sannan na uku ya ce fahmu ma'aniha, kowane lafazi, kowane suna ko sifa, ka fahimci ma'anan shi. To inda hifz, memorization ke amfani ke, ka fahimci ma'anan shi.
Kibla FM, Kibla FM.
Ba addacewa kawai, ka san me ka addace. Da ka ce kamar mai Ar-Rahman, wai ka fahimci ma'anan shi kamar Ubangiji wanda ke hada jin kai a nan duniya, ya ba kahuri ya ba musulmi, bai bambanci. Idan ka haddace Ar-Rahim, ka fahimce shi kamar me wanga mai sifan ga yana aiki ni gobe kiyama ma mutanen kirki kawai, kahurai ba su ciki. Me yasa ake son ka fahimce shi? Mun zo mu gane. Wa madluliha, wai ka fahimci ma'anan word, sannan kuma da intent of the word, abin nufi da shi. In ka fahimci ma'anan Ar-Rahim kamar mai bambanta jin kai gobe kiyama, ka fahimci abin nufi da shi kamar wanga sifan ga yana tabbatar gobe kiyama Allah zai sa musulmai kawai aljanna, kahurai ba su samu aljanna, domin wanda duka ya rasa rahman Allah bai samun dace. Ka san ma'anan wording, ka san the intent of the word, abin nufi da shi. Sannan wal imanu biha ko bihi, ce ka yi imani na abin da ka fahimci cikin wannan suna. Yana da muhimmanci, domin ba ka yi imani da abu ba, ba ka riƙa shi yadda ya kamata, ba ka yi da shi yadda ake so. Ka san ma'anan abin, ma'anan sunan, ka san abin nufi da shi, Ka yi imani da shi. Abu na biyu kenan cikin ahsaha. Memorization yana da muhimmanci sosai cikin kowane ilimi. To amma komi za ka memorize she baka understand ba, to ya zamo kaman ako ya addace abu, domin kowa ya addace komi. Amma me ka addace? Inda amfanin addacewa ke zuwa kenan. To shin ka samu wasu suna blame mu da muke cikin Islamics, kamar batun kuso da yawa, hifzi, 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 hifzi. Yana fito ga yadda muke yi, muna addace, ba mu san me muke addacewa ba. Mutum ya addace hadisai, ba ruwan shi da neman ma'anan hadisan, shi na shi ne kawai ya addace, yana proud ya addace 100 a hadis, amma ya ma'anan ko guda ciki bai sani ba. Kaga hifzin ka bai da amfani, domin ya sa abin da ka addace ba a gan shi cikin rayuwanka. To irin shi kenan ake jan hankalinmu zuwa ga sunanakin Allah da ya ce mu use, mu bauta mishi da shi, mu kiraye shi da shi. Yana bukatar mu addace su, mu san sunanaki. Yana bukatar mu san ma'anansu da abin nufi da su, mu yi imani da abin da ake nufi da shi. So shi Ar-Rahman, Ubangiji mai hada jin kai a nan duniya, kai imani. In kai imani kamar Allah ke bayarwa, kaga baka hasadan wani, baka kin wani, baka kin anne domin yana samu, ke baka samu, sai kana gan ke ne musulmi. A baka yi haka nan, domin kai imani da wannan mai sunan nan Ar-Rahman. Idan ka san ma'anan Ar-Rahim, sai ka san abin nufi da shi gobe kiyama, ka yi imani da shi haka. Kada ka yi shishigi, me yasa za a yi kaza? Kiyama ba naka bane, ba na ubanka bane, ba na kakanka bane. Ka yi imani da shi domin amfanin ka. Sai ka kama musulunci da kyau, sai ka yi abin da ya kamaci da kyau. In ka hore wasu kuma su yi da kyau, sai ka hore su. To shi farko, addacewa waɗannan mai words da numbers su. Sannan na biyu, fahimtar mi words ne, ma'anansu, sannan kuma da abin nufi da su, the intent behind them. Sai mutum ka yi imani da abin nufin, ma'anan shi ma'anan, amma abin nufi da wannan ma'anan shi ke da muhimmanci sosai. Sai ka yi imani da shi kuwa, sai ka yi imani da shi. Allahu Ghafur Al-Ghaffar, Ubangiji mai yawan yafewa, ka san ma'anan shi ke, me ake nufi da shi? Komi yawan laifinka, in ka zo masa da zuciya wanda yake clean, ya yafe. Abin nufi kenan. Sai ka yi imani kuma haka nan ne, sai ka zo mishi kuwa kaga ya yafe. Amma kana zuwa ma Allah kana shakka, ba ka samun dace. Allah ya fi karfin wannan, domin ko annan Muhammad kai shakka cikin maganar shi, ka fail har ballen Ubangiji. Ko annabi kai shakka cikin maganar shi, ka fail har ballen Ubangiji. To shi ba shakka cikin sunanakin Ubangiji. Ka haddace su, yes, amma ka san ma'anansu, ka san abin nufi da su, ka yi imani da abin da ake nufi da kowane suna. Asitir, mai rufe asiri, mai rufe asiri, ma'anan shi ke, me ake nufi da shi? Shi ne Ubangijin da ke da iko ya rufa maka asiri duniya da lahira. Kowane abu ne. So shi ka yi imani da wanga fahimtar da ka fahimci cikin wanga suna. To su lokaci in ka use, ka kiraye shi da shi, bukata ya biya. Ka dial the right number.